القرآن القلوب، وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, daren Litinin, a daren Talata, 22 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 1 da watan 4, watan Avril, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 22 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa. Muna cikin Suratu Zukhruf, wanda yau za mu tashi darasi na shidda a cikin wannan surar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amfanar da mu da duk abin da za mu faɗa, na aikatawa Allah ya ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa. A jiya mun kwana a aya ta 39, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annukum fil azabi mushtarikun. Yau in Allah ya kaddara za mu tashi aya ta 40 daidai. Za mu fassara tun daga ta 40 har zuwa aya ta 50. Wala Allah yau mu yi dogon karatu in Allah ya kaddara. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Aran aya ta 40, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam: afa anta tusmi'u summa aw tahdi al'umya wa man kana fi dalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara lallashin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da manzon Allah: yanzu ya annabin Allah, shin kai za ka iya jiyar da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zare masa tunanin sauraren gaskiya, wanda baya da hankalin da zai saurari gaskiya balantana ta amfane sa? Kai annabin Allah za ka iya shiryar da shi har ya ji wannan abin? Au tahdil umya, ko kuma ka ɗora wanda yake makahu, wanda Allah ya batar da shi, baya ganin gaskiya balantana ya shawarta har yayi aiki da ita.
Kai annabin Allah, za ka iya ɗora su akan tafarki nagartacce? Malamai suka ce wannan ayar tana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa sha'anin shiryarwa yana a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yadda kai annabin Allah kaso al'umma ta bi ka, ta yi imani, to Allah ya ce akwai wa'inda fa har abada ba za su yi imani ba. Tintini akwai wanda kunnansu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zare tunanin sauraron gaskiya a ciki. Tun daga wancan lokacin har yanzu akwai mutanen da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ba sa sauraron gaskiya. Shi fa wani duk yadda za a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wallahi ransa ɓaci yake yi. Idan kana son ka ga ransa ya shiga cikin damuwa, ya ɓata rai, yana kumfan baki, to a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma in za a sanya masa waƙoƙin duniya ya ji, to shi normal yake, baya da matsala. Kaga wannan yana karantar da mu cewa zuciyar ta lalace har ta kai inda Ƙur'ani baya tasiri a kanta. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce wa manzon Allah, ya annabin Allah, yanzu zaka ji yadda mutumin da Allah ya cire masa son jin gaskiya da kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da ganinsa, baya gani abin da yake daidai cikin abin da yake kuskure, wa man kana fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata, ya riga ya bata, ya yi nisa daga hanyar gaskiya, baya ta'ammali da masu gaskiyar, baya zuwa inda ake neman gaskiyar, kuma balma baya ƙoƙarin neman gaskiyar. Yanzu kai annabin Allah za ka iya ɗora su akan tafarki? Wannan yana fassara wata aya a cikin Alƙur'ani da Allah yake jan hankalin manzon Allah cewa innaka la tahdi.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce wa manzon Allah, innaka la tahdi man ahbabta, ya annabin Allah, baka iya shiryar da wanda kaga dama, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai shiryarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa, amma hidayatul bayan, hidayatul tawfiq, wannan al'amari ne wanda shi kadai rabbani yake banta da shi. Annabi zai iya mutum wa'azi ya shiryu, amma ya shiryar da shi, a shirya da zuciyar, aiki ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. A wata ayan kuma Allah yake cewa wa ma anta alaihim bijabbar, kai annabin Allah ba za ka tilasta su ba dole su yi addini. Ba shi ba ne manufar ka tilasta, a'a, son ake kai karatu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda kuma ya so ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin tintini Allah ya halicci dan annabi Adam kuma ya dora shi akan tafarki, wa hadainahu najadain. Ubangiji ya ce mun dora, mun shiryar da shi zuwa ga tafarke guda biyu, hanyar duk za ta kai mutum aljanna Allah ya yi bayaninta. Ba wani abu da yake kai mutum aljanna face manzon Allah ya yi bayaninsa. Ba wani abu da mutum zai aiwatar a duniyan nan da zai kai mutum wuta, Annabi sallallahu alaihi ya yi bayaninsa. Allah ya datar da mu. A suratul Ghashiya kuma Allah ya ce manzon Allah, lasta alaihim bi musaitir, kai annabin Allah baka tilasta su, iya naka innama alaikal balagh, isar da saƙon ne kawai naka, ka karantar, kai mutane wa'azi. Al'amari na shirya a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. To shine Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai ya annabin Allah, kai zaka ji yadda wanda Allah ya kurmantar da jinsa, baya jin gaskiya. Wallahi lazim akwai wanda malam hatta huɗu ba a ranar Juma'a bai saurare wa'azi, kwata-kwata bai da alaƙa da shi, sai ya shekara bai tai wajen wa'azi ba, kuma sai ya shekara hudubar Juma'a da ake son ayi mutane tunatarwa a kai ba zai saurara ba. In kaga ya zo masallaci, to ya je ana ta da iqama, lokacin zai gangara ya je masallacin. Kai wannan ba sai an ce maka ya samu matsala ba. Wallahi wannan ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta mutanen farko cikin Qurayshawa da ba su imani da manzon Allah ba. Saboda duk wani abu da zai sanya mutum ya ji gaskiya, su sun toshe wannan. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Su har kunne hannaye suke sanya a cikin kunne, suna sanya auduga kaɗa a kunne gudun kasu ji gaskiya. To akwai mutane da dama da sun ɗabi'antu da wannan. Malamai suka ce abin da ke ka wannan abun, idan kaga mutum baya shawar ya je inda ake wa'azi, ko in ya shiga inda ake wa'azi yana jin kunci da damuwa, to wannan yana karantar da cewa zuciyarsa ta rabu da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Yana da buƙatar ya koma wa littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Adda'u wad-Dawa, ya je a wanke masa zuciyar domin ta riga ta yi tsatsa. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Allah ya ce fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. Allah ya ce fa imma nadhhabanna bika, in har musu Allah muka ga dama muke maka wafati. Nadhhabanna bika a nan ana nihin Allah yau manzon Allah sallam wafati gabanin Allah ya taimaki ya azabtar da kafiran da ba su yi imani da manzansa da annabi ba. To Allah zai iya, Allah ya ce manzon Allah in muka so, in muka ga dama, sai mu karɓi rayuwarka gabanin mu nuna maka maƙiyanka a hannu mun kama su mun kaskantar da su. Ya ce fa inna minhum muntaqimuna, musu Allah game da wa'annan kafiran masu ƙaryata ayoyinmu, masu ƙaryata annabawanmu, Allah ya ce muntaqimuna, za mu yi ramuwar ganya da su a gobe alkiyama. Fa inna minhum muntaqimuna, abun wasu malamai suka ce a'a, Ubangiji yana iya ya bar annabin Allah bai ga azabar ba, sai bayan annabin Allah ya rasu sai kuma Allah ya musu azaba. Daga ciki hakan ta faru, duk kowanne daga ciki ta faru. Akwai kafiran da tun annabin Allah yana raye Allah subhanahu wa ta'ala ya musu azaba. Akwai wanda kuma aka jinkirta sai an je kiyama a azabtar da su. Akwai wanda kuma sai da manzon Allah sallallahu ya rasu, Allah ya masa wafati, sannan aka yi musu azaba. Ka ɗauki misalin ƙasar Rum da kuma Faris. Wannan yana cikin manya-manyan daula ta kafirai, Rum. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara musu musulunta ba ko a ci yaƙi a kansu a karya wannan gwamnatin sai bayan rasuwar manzon Allah, sai zamanin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara, aka karya gwamnatin kafirai. Kaga manzon Allah bai gani ba, amma Allah ya bai wa manzon Allah labari cewa gulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalibihim sayaghlibun fi bid'i sinina. Sai lillahi al-amr, al'amarin na halakar da su yana gun Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma akwai wanda sai an je kiyama Allah zai musu azaba, wasu kuma nan duniya za a yi musu, kuma a je kiyaman Allah ya ɗanɗana musu, Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce manzon Allah fa imma nadhhabanna bika, in musu Allah muka karɓi rayuwarka gabanin mu nuna maka makiyanka a hannu mun azabtar da su, Allah ce fa inna minhum muntaqimun, ba shakka musu Allah subhanahu wa ta'ala za mu kama su mu yi musu azaba, wala Allah a bayan ranka, wala Allah kuma idan aka tashi alkiyama gwargwadon abin da suka aiwatar na zunubi. Sai Allah ya ce
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Allah ya ce aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum, ko mu nuna maka musu Allah mu rayar da kai, mu nuna maka abin da muka yi alkawali wa kafirai na azaba. Allah ce fa inna alaihim muqtadiruna, musu Allah masu iko ne a kansu. Jama'a mun fahimta? Ubangiji ya ce wa manzon Allah idan musu Allah muka ga dama sai mu karɓi rayuwarka gabanin maƙiyanka ba musu azaba ba. In ko muka ga dama sai mu jinkirta maka rayuwarka, mu nuna maka maƙiyanka a hannu musu Allah mun azabtar da su, mu nuna maka abin da muka yi alkawali na azabtarwa na halakarwa. Allah ce kuma fa inna alaihim muqtadiruna, wallahi mun isa, mun gagara, mun kai a inda za mu iya musu azaba. Idan muka ɗauka mutanen da suka fitar da manzon Allah daga cikin garin Makka, suka sanya wa manzon Allah ya yi hijira.
Suka hana wa sahabbai jin daɗi a cikin garin Maka, har suka yi hijira guda biyu, hijirar farin zuwa Habasha, aka yi ta biyu zuwa Madina, har ma suka yi hijira guda biyu, Habsha so biyu aka tafi a Habsha. Abin bai wadatar ba, suka tura daga cikin kafirai don a koro musulmai daga Habashan. Duka annabin Allah ya yi haƙuri. Radda aka zo Badar, radda aka zo yaƙin Badar, a ranar sai da Allah ya ƙasƙantar da su baki ɗaya. Da aka zo Badar, duk wani kafiri da ka sani, duk wani jibgegen arni da ya takura wa manzon Allah a Maka, ana zuwa Badar sunansa gawa, sunansa sori, sai ga su a hannun musulmai. Allah ya walakantar da su. Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azabar su a hannu. Aka sanya musulmai suka kashe su, aka walakantar da su, suka dawo da kunya a gidajensu. Wannan ya sanya suka ɗauki alwashi na ɗaukar fansa in aka sake haɗuwa da manzon Allah. Da wannan ne suka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ghazwatu Uhud da aka yi, da aka je yaƙin Uhud. Manzon Allah ya yi plan, ya tsara yadda ya kamata a tafi da yaƙin. An kama hanya aka je Uhudu. Annabin Allah ya ware mutum 70 ɗaya bayan ɗaya, mutum 70 daga ciki ya sanya akwai Usama ɗan Zaidu. Annabi ya sanya su a saman dutse, ya ce duk abin da ke faruwa kada wanda ya sauko. In mu ke ci da yaƙi, in mu ma ake ci da yaƙin, kada wanda ya sauka. Saboda banzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba sa dabaru na yaƙi, kuma yana shawara da sahabbai cikin duk abin da zai aiwatar. Da haka ba za a yi kunya ba da ikon Allah. Mahalba wanda suka ƙware a fagen halbi, annabi ya ɗora su a dutsen Uhud, ya ce kada wanda ya sauko. Aka zo aka gwabza tsakanin kafirai da musulmai. Malam, sai ga musulmai suna cin nasara, ta kai kafirai na gudu suna bar dukiyoyinsu. Wa'yancan mutanen da suke sama suna ganin abin da ke faruwa, ga kafirai na ruga da gudu. Wannan ya sanya hankalin wasu daga cikin sahabbai ya tashi, ƙoƙarin a tattara ganima, sai suka fara saukowa. Ɗaya daga cikinsu ya ce musu, Jabir ya ce musu, annabin Allah ya ce kada mu sauka, ko muke ci ko mu ake ci, kada wanda ya sauka. Ai ina an ƙare wa yaƙin, suka ce an riga an ƙare. Shi yasa wallahi al'azim, duk wanda aka ce masa annabi ya ci ya saba wa manzon Allah, to sai ya ga abin da bai so a rayuwa. Malam, kawai suka yi, wasu daga ciki suka sabko. Lokacin Khalid dan Walid bai musulunta ba, rundunarsa an kori kafirai, musulmai na cin yaƙi, sai ga wa'ancan mutum 70 sun fara sabkowa daga dutsen Uhud. Khalid dan Walid, Allah ya yafe masa, sai ya gano cewa wa'ancan mutanen fa sun fara saukowa. Malam, sai musu kwantan bona, sai ya kewaye dutsen da su, kan ajima ga musulmai an sa su a tsaka. Nan fa aka kewaye musulmai, sai da aka kashe kusan mutum 70 a cikinsu. Amma dai a ƙarshe Ubangiji duka ya yafe musu, duka an yafe musu. Ai duk wanda ya je yaƙin Uhudu ko, to Allah ya gafarta mai, an gafarta musu duk abin da suka yi, an gafarta musu. Shi yasa daga cikin sunna ma, idan mutum ya tafi aikin hajji ko umara, ana son ya je Uhud ya ga shuhada Uhud, mutum 70 annabi ya sanya aka gina musu rami ɗaya aka sanya su a ciki. To kaga a Badar an nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maƙiyansa a hannu. Amma da aka zo Badar, da aka zo Uhudu, manzala sallan sai ta kai aka bugi, aka karya wa manzala sallan haƙoransa. Ga kan annabi yana jini sallallahu alaihi wasallam, har ma ta kai inda ana ɓoye annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan ya sanya da aka zo yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, Ubangi subhanahu wa ta'ala bai bari kafir suka ci nasara akan musulmai ba. Yaƙin ba a yi ba, amma Allah ya sanya tsoro a cikin zukatan kafirai. Ka san daga cikin abun da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah, Allah ya sanya kafirai suna jin tsoron haɗuwa da shi kafin ma a haɗu. Tun kafin a haɗu, duk girman gwamnati in aka ce za ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tana jin ɗarɗar a zuciyarta.
To shi da Allah ce au nuriyannaka alladhi wa'adnahum, ko musu Allah mu nuna maka abinda muka yi musu alkawali na azaba. Wasu daga ciki wanda ba a kashe su Abu Jahal, akwai wanda sun yi rashin lafiya, akwai wanda kuma shan inna ta kama su, wasu kuma aka kashe su, a suka walakanta, ga sunan daban-daban. Allah ce fa inna alaihim muqtadiruna, musu Allah subhanahu wa ta'ala muna da iko akan wannan. Da nan ne malam suka ce a duk wanda zai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da abokanan adawa, wanda kuma kana akan gaskiya, to ɗayan guda biyu ne: ko Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka abokanan adawar ka gasu a hannu, sun shiga hannu na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma a'a, Allah ya kashe ka ya ƙale abokanan adawa, saboda in an je kiyama Ubangiji ya muku shari'a da su. Sannan kuma kai ya zama to ka tafi da damuwarsu a zuciya, saboda a alkiyama dukkanin abin da ke cikin zuciyar mutum za a fitar da shi. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilaika, ya annabin Allah, istamsik billadhi uhiya ilaika, ka tabbata akan abun da aka yi maka wahayi zuwa gare sa, akan Alqur'ani mai girma. Anan Allah yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata kuma ya ƙara riƙon abun da Allah ya basa na wahayi da musulunci da annabtaka. An baiwa manzon Allah wahayi, ana masa wahayi. To abin da ake masa wahayin na Alƙur'ani ya riko da shi. Me ya aka manzon Allah wahayinsa? Alƙur'ani mai girma. Kuma har abada duk wanda ya riko da Alƙur'ani ba zai halaka ba. In mutum ya riko da Alƙur'ani da sunnar shugaban halitta, wallahi ba zai taɓe ba. To Allah ya ce manzon Allah fastamsik billadhi uhiya ilaika, kai riko ka tabbatu akan abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka, ka riƙe Alƙur'anin nan da gaske, ka riƙe musuluncin nan da gaske, kuma annabtarka ba abin wasa ba ce. Haka duk ɗalibin ilimi, duk musulmi, to wajibi ne ya riko da Alƙur'ani mai girma, ya zamanto shi ne abin da ke tsara maka rayuwa. Sai Allah ce innaka ala siratin mustaqim, kai annabin Allah kana akan tafarki madaidaici, kana kan hanya mai kai ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce as-siratul mustaqim, in ji malamai suka ce shine tafarkin da ke hada mutum da Allah. Duk wani abu da zai hada ka da Allah, in kai ka samu kusanci da Allah, sunan shi as-siratul mustaqim. Shi ya sanya ma Allah ya sanya a cikin addu'ar da mutum zai dinga yi a kullun cikin sallah, ka roki Allah ya dora ka akan tafarki madaidaici. A kullum muna karantawa kusan so 27, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ta ce hanyar addinin Allah, alal manhajil kitabi was sunna. Duk abin da kake akai, in dai baka akan kitabu was sunna, ka shi wallahi ka tashi a tutar babu. Wajibi ne mutum ya rayu in yana ya rayu in har yana son shiga aljanna, to ya rayu akan manhajin kitabu was sunna. Ya zamanto littafin Allah shi ke haskaka maka rayuwarka, sunnar Manzon Allah tana yada ya maka. Littafin yana nuna maka hanyar, sunna tana yaɗa maka hanyar. Amma ka ce za ka riƙe ƙur'ani shi kaɗai, akwai matsala. Za ka riƙe hadisan manzon Allah su kaɗai, akwai matsala. Dole sai ka haɗa kuma ka fahimta irin fahimta ta magabata. Kuma yanzu biya ne yake wajibi a kaba, ba ƙirƙirowa ba. Ka bi abin da Allah ya ɗora wa manzon Allah. Masu suka ce wannan ayar tana karantar da mu istiqama akan addini, mutum ya tabbata akan addini. Kuma ahabbul a'mali ila Allah adwamuha, mafi soyuwar aiki a wajen Allah shine aikin da mutum ya dawwama akai yana yi. Ana son mutum ya dawwama, in ka sa kanka abu na alkhairi to ka dawwama a ciki. Wani sahabi ya tambaye manzon Allah cewa qul li fil Islami qawlan la as'aluhu ahadan ghayrak, ya annabin Allah, faɗa min a musulunci zancen da har na mutu bana buƙatar na tambaye kowa a kai. Sai annabin Allah ce qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka tabbatu a kai.
Ka tabbatu a kai. To tabbatuwa akan imani shi ke sanya kuma Allah ya tabbatar da kai a cikin kabari da kuma ranar tashin alkiyama. Ina fatar mun fahimta. Tabbatuwa da akan imani shi ke sanya Allah ya tabbatar da mutum a cikin kabari, domin Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ubangiji yana tabbatar da mutanen kirki da alqawlu thabit, shi ne mutum ya cika da kalma ta la ilaha illallah a nan duniya da kuma alkiyama. In an tambaye ka, Allah zai baka damar ka ba da ansa. A samarin Jabir, an yi wani lokaci nan garin da sauran irin garuruwanmu, akwai littafi da lokaci akwai ni kawa'idi mai izawa abin nan, izamata abdu. An maka sai izamata abdu, izamata abdu. Malam Jabir, an yi izamata wani littafi ne watan wanda mutum ke karatu gaban malamai na da, saboda ka haddace, haddacewa ake, saboda in ka mutu to ka iya ba da amsa tambayar da za a yi maka. Idza mata abdu, in bawa ya mutu to sai ga a ce ja'ahul na mata karatun na makiru da munkaru zai zo wa mutum, sai a tambaye shi to ga tambayoyin kuma ga amsa, sai ka haddace, saboda ko da ka mutu to ga amsar tambayoyin. Ashe ba al'amarin ba haka yake ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit ne. Dole sai ka tabbatu akan addini, sannan in ka zo mutuwa kuma sai Allah ya cika maka da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Tabbatuwa akan imani ko akan manhajin Allah abu ne da ake da buƙata gun kowa. Manzon Allah sallallahu ya ba mu labari na zamanin Banu Isra'il, wani mutum da aka yi wani gwamnati, sarki ne da aka yi wanda yake da bokaye 'yan duba, sun fara gajiya, shekaru sun yi musu aiki, sai suka nemi da sarkin garin ya nemo yaro mai hazaƙa, yaro mai ƙoƙari da a koya masa wannan bokanci. Wannan ya sanya aka dibo yaro, to yana zuwa karatu wajen bokan. To saman hanyarsa sai ke biya, yana jin wani yana karatun kuma a taura, sai ke tsayawa wajen malamin yana saurare karatun, kuma sai ya je wajen bokan a koyo masa kafirci da tsibbu. Haka ake yi, yana karatu guda guda biyu. Yanzu wata rana sai wata dabba ta hana mutane wucewa. To sai yaron ya ce, to yau za a yi ta ta ƙari, yau zan gano wanne ne na gaske a cikin karatun guda biyu. Sai ɗauko tsakuwa, ce Allah, in dai karatun da bokancin yake koya min shine karatun da yake naka, to Allah kashe wannan dabbar. Sai ya jefa shiru, ya ce to Allah, in dai karatun da malamin nan yake koya min na attaura shine karatunka kuma shine tafarkinka, Allah ka kashe wannan dabbar. Yana jefa sai ta mutu. A to sai aka ce ai yaron waliyi ne. Nan take malam yaron ya ɗauka aka abin nan, ce a'a, ni fa ba ni ba ke yi, Allah ne ke yi. Duk wanda ya zo da wata buƙata sai ya ce masa abu guda ne kawai, ka yarda Allah ke yi. Waye Allah? Sai ce Allah. Sai ya karanta da su tauhidin, ya karantar da su waye Allah. Haka ake yi, haka ake. Mutane da dama suka zo wajensa da buƙata, ya ce sharaɗin kawai kai imani da Allah, kuma sai a maka addu'a, in Allah ya ga dama sai ya warkar da kai. To ana nan sai wazirin sarki ya ji labarin yaro, cewa yaron yana warkar da mutane. Waziri ya dan wani ma ya rawa, balantana dan makaɗi. Shi wazirin su ne kusa da sarkin, da aka yaron nasu ne kenan ko ya sa aka kira, ya zo gun yaro, matsala ta gani yake da ita, yana son a buɗe masa idanu. Ya ce a'a, haraka ta wannan abun ba ni ba ke yi. Ya ce to wa ke? Ya ce Allah. Ya ce to akwai wani Allah banci wanda muke tare da shi? Ya ce wancan ayi halitta ce cikin halittun Allah, shi kansa halitta ce cikin halittun Allah. Sai ya ce masa to waye Allah da kake zance? Ya ce Allah da ya halicci sama da ƙasa, ya yi kaza da kaza da kaza, ya zana masa ababe na Allah. Ya ce masa yanzu to in na musulunta, in na bi Allah, zan samu idanun? Ya ce ka gwada ka gani, ka yi da yaƙini. Ba a gwada Allah, eh, ba a gwada Allah. Ka sa akwai masu yi, sai bari mu dan gwada mu. A'a, kawai ka tahi da zuciya ɗaya. Ya ce in dai har zai samu gani, ya samu idanu, to ya yi imani da wannan Allah.
Aka yi addu'a, malam, kawai sai gashi waziri ya dawo garau, yana ganin komi. Gun fadar mai martaba da ya zo, sarki ya fito, ya ga alamun fa wazirin da ake kawa da ɗan jagora, gashi yau shi kaɗai babu ɗan jagorar. A waziri, ya aka yi, ina ka samu idanu? Ya ce Allah ya basa. Ce akwai wani Allah bayan ne? Ce ana ai na gano gaskiyar al'amarin, kai halitta ne cikin halittun Allah. To waziri zai bata wa al'umma da kai kenan ko? Sai sarkin ya sa aka kama waziri. Wannan karatun baka san shi ba, ya aka ka san wannan karatun? Aka azabtar da waziri. Ya ce mai martaba fa nima wannan karatun yaro da kake tura wajen sihiri shi ya koya min wannan karatun. Aka kirayo yaro, aka yi mai azaba, ya ce ga wanda ya koya masa. Aka kira sa. A ƙarshe sarkin ya sanya a gaban yaron aka yanka waziri, aka sanya zarta aka raba sa biyu, aka kawo malamin aka raba sa biyu. To yaron sarki na da buƙata gare saboda ya karanci kafircin. Sai ce amma yanzu ba haka za a yi ba, ka bar wannan aƙidar ka dawo ka bi ni. Sai ce ina, ba zai yi ba. Sarkin ya ce to a tafi da shi cikin ruwa, a je da shi saman dutse, dutsen da fi kowane dutse girma. Idan an je da shi to a tambaye shi waye Allah. In ya ce ni ne Allah, to a dawo da shi. In ya ce akwai wani Allah wanda ba ni ba, a wulga sai ya faɗo ya mutu. Aka tafi da yaron, aka riƙe sa. Yaro ya ce ina, Allah shi ne mahalicin sammai da ƙasai. Ya ce kuma wancan fa mutum ne, halitta ce kamata, halitta ta cikin halittun Allah. Za a wulga yaron, Allah ya sanya dutse ya girgiza, ya yado wa'annan fadawar, askarawan suka dawo baya, askarawan suka dawo suka juyo, Allah ya wulgar da su. Yaron ya dawo wajen mai martaba, ya dawo wajen sarki. A ina sojoji na tura tare da ka? Ya ce Allah ya gama da su. Cikinan bai bari ba, a tare da shi cikin ruwa, aka je da shi cikin ruwa, aka dawo. A ƙarshe sai ya ce masarki, in kana son ka kashe ni, in har kana son ka kashe ni, to ga yadda za ka kashe ni. Shine ka tara mutane baki ɗaya kaf, ka tara al'umma baki ɗaya, ka ce da su, ka ce da al'ummar su zo a haɗu wuri guda, sai ka ɗaure ni da kututturen ici, ka ɗauko kwari da baka, to ka ja ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce da sunan Allah Ubangijin yaro, in kai haka ni kuma zan mutu. Sarki ya tsammanin ya zo da ƙarƙashin al'amarin yaron, ya sa aka yi shi da duka, aka haɗa masa kowa da kowa, aka zo aka gina, aka sanya yaro da kututturen ice aka ɗaure sa. Sarki ya ja kwari da baka, ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah Ubangijin yaro, ya jefa ma yaron, sai yaron ya mutu. A nan take duk al'umma da ke gurin sai suka rikide, suka je suka ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da ubangijin yaro. Sai kowa ya musulunta. Shi bai san babbar da'awa ce aka yi ba. Haka mashawartan suka ba shawarar fa a ɗauki mataki, aka gina ramu, aka kunna wuta, duk wanda ya ce ya yi imani da ubangijin yaron to ya fada a ciki. Malam, ƙarshe dai mutane haka suke zawa suna ta wucewa, kowa ya zo ya ce amantu bi rabbil gulam, amantu bi rabbil gulam. Can wata mata ta zo da yaron ta a bai, sai ta zo za ta fada, sai ta tausayin ɗanta ya kama ta, sai ta juyo. Annabin Allah ce sai ɗanta ya ce da ita, ya ke mama, ki fada cikin wutan nan kina akan gaskiya. Kaga tabati kenan ko? To Allah ka tabbatar da mu akan tafarkinka. Allah ce fastaqim bima billadhi uhiya ilayka, fastamsik billadhi uhiya ilayka. Ya annabin Allah, ka riƙo game da abun da Allah ya wahayi zuwa gare ka, innaka ala siratin mustaqim. Kai annabin Allah kana tafarki madidati. Sai Allah ya ce
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Allah ya ce wa innahu, lalle shi alqur'ani, la dhikrun laka, ay la sharfun laka, ɗaukaka ce gare ka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan alqur'ani ɗaukaka ce da kai annabin Allah, wa liqaumika, kuma ɗaukaka ce wa mutanenka baki ɗaya. Me Allah yake nihi da alqur'ani ɗaukaka ce wa manzon Allah? Saboda Allah ya sabkar masa da littafi mafi girma a cikin littafai. Cikin duk littafan da Allah ya saukar, babu littafi kamar alqur'ani mai girma. Shine khairul kitab ko khairul kutub, biyayyen dukkanin wani littafi a duniya. To shi yasa Allah ce manzo Allah wa innahu la dhikrun laka, shi alqur'ani ɗaukaka ce gare ka kai annabin Allah, ta Allah ya sabkar maka da mafi alkhairin littafi. Sai Allah ya ce wali qaumika, kuma alqur'ani ɗaukaka ce wa mutanenka. To nan ne malamai suka yi saɓani, wali qaumikan da Allah ya ce suwa ake nihi? Ana nihin musulmai ko kuma duka mutane abin nan familikin manzon Allah? Suka ce wali qaumika ana nihin Quraishawa, saboda kai daga cikin su ka fito, kai annabin Allah ba Quraishi ne, alhashimiyul Quraishi, to ɗaukaka ce ga kabilarka. Wasu ka ce a'a, innahu la dhikrun laka wa liqaumika ana nihin sahabbanka. Wasu ka ce a'a, innahu la dhikrun laka wa liqaumika ana nufin al'ummarka baki ɗaya. To me ya sanya alqur'ani zaman to shi ɗaukaka ga al'ummar manzon Allah baki ɗaya ko ga mutanen annabi? Saboda Allah ya fitar da annabi a cikin su. Ubangiji ya fitar da manzon Allah a cikin su. Wannan ne Allah yake cewa laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum, mun sabka muku da alqur'ani wanda akwai ɗaukakar ku a cikin sa. Ƙauli mafi rinjaye wanda malamai suka fi ambatawa shine cewa ƙabila ta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ce wa sufa tus'aluna, da sannu kuma nan gaba idan aka wayi kiyama tus'aluna za a tambaye ku. Suwa kenan? Shi kansa manzon Allah za a tambaye sa sallallahu alaihi wa sallam. In har Allah zai tambaye manzon Allah malam, to waye Allah ba zai tambaya ba? Kuma alkawali ne Allah yi, wala nas'alanna alladhina wala nas'alanna alladhi ursila ilaihim wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin. Wallahi sai mun tambayi wanda muka yi wahayi zuwa gare su. Annabin Allah na cikin wanda Allah ya yi wahayi zuwa gare sa. To Allah ce wala sawfa tus'alun, tasannu nan gaba a kiyama Allah zai tambaye ku. Daga ciki za a tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da shi littafin Allah, wasu isar da shi, saƙon da Allah ya basa ya isar, da kuma aiki da shi, da kuma duk kira zuwa ga littafin. Haka duk wani malami ɗalibin ilimi da ya karatu, Allah zai tambaye shi game da wannan littafin. Da farin ya isar da shi yadda ya kamata, ka yi wa'azi da shi, ko kuma a'a ka ɗauke shi hanyar samun kuɗi, hanyar cuwa-cuwa. Yanzu kaldibi lalacewar al'ummarmu, Allah ya rufa muna asiri, ya kare muna imaninmu da mutuncinmu. Mutum zai laɓe bayan alƙur'ani mai girma. Malam wallahi akwai masu zuwa wajen masu kuɗi da 'yan siyasa su amso kuɗi da zimmar za a sauke musu alƙur'ani. Ɗalibin ilimi ya je wajen ɗan siyasa ko mai kuɗi ya ce Alhaji bari a sauke maka alƙur'ani, kai ka san ya ƙare da ya rena maka da hankali, ya ɗauke ka gaba wallahi. Kuma zauwa za a yi ba za a karanta ba, wasu ma za a tattaro su a zaka a raba a ce za a sauke ƙur'ani, wallahi ba saukewa ake ba. Yadda shi kanshi ƙadira a sauke ƙur'anin kin wata ƙariya ce mai zaman kanta. In za a shiga babi na ilimi ba inda sabi suka yi wannan abun. Allah ya rufa mana asiri. To kuma su ma al'ummar ka sai Allah ya tambaye su game da biyar littafin shi alƙur'anin da kuma rashin binsa da kuma aiki da shi. Sun yi aiki da abin da Allah ya ce su yi, sun hannu da abin da Allah ya ce su bari. Duk abin da ka karanta na alƙur'ani kuka ji an yi wa'azi a kansa aka ce Allah ya ce a yi, to in ka je kiyama sai Allah ya tambaye ka game da wannan ayar. Duk malami mai wa'azi wallahi al'azim sai Allah ya tsayar da shi ya tambaye su game da karatun da ya yi. Ka isar da saƙon Allah na farin danwa ka yi wa'azin, Don ka samu shuhura da ɗaukaka, don a ce wane ne kai, ko kuma kayi ne don Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma don dukiya, ko kuma don 'yan mata su soka. Kasa akwai wanda wasu suna karatu ne saboda 'yan mata. Arama eh a cikin alarmomi ba akwai su. Eh, ba malamai kaɗai, har cikin alarmomi ana samu wanda shi kawai zai gyara kamara ta ɗauke shi da kyau saboda ya yi fibile 'yan mata su gani, a ce ana ta faɗa saboda kansa. Sai a tashi kiyama kuma Allah ya ce aiwata da shi. Kaga karatun bai yi amfani ba. Allah ya tsare mu. Akwai wanda ma wa'azi in ba 'yan mata bai ma. Akwai wanda sai su 'yan mata suke ma wa'azi. Wannan sha'anuhum azimun, wallahi al'amarin su bai girma ne. To sai Allah ya tambaye gaba ɗaya duk ɗalibin ilimi. Wannan kujerar da muke akai muna karatun nan, wallahi latin sai Allah ya tambaye mu. Muna fatan Allah ya sa mu yi danshi, Allah ya sa mu yi danshi. Allah ce wa sawfa tus'alu, za a tambaye ku, ku kanku masu sauraron sai Allah ya tambaye ku, an ce kaza kun yi. Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. Sai Allah ya ce:
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ya ce was'al man arsalna min qablika, ya annabin Allah ka tambayi wa'anda muka aiko gabaninka, min rusulina, daga manzanninmu, a ja'alna min dunin rahmani alihatan yu'badun, wai shin musu Allah mun sanya wasu abubuwan bauta da muka ce abota musu? A wannan ayar malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fassara ta, sun ƙara wa juna karatu. Da Allah ce was'al man arsalna min qablika, ka tambayi waɗanda muka aiko gabaninka. Ƙauli guda biyu mashhurai na malaman tafsiri suka ce man arsalna qablaka ana nihin mabiya manzannin. Ka tambayi Ahlul kitabi, al-yahudu wan nasara, da Allah ya ba su littafin attaura da Linjila gabanin kai annabin Allah, wai shin a cikin attaura da Linjila akwai inda Allah ya ce akwai wasu ababen da ya kamata a bauta wanda ba Allah ba? Wannan shine zance na farin. Wasu ka ce a'a, was'al man arsalna, Allah yana cewa ka tambayi annaba wanda muka aiko gabaninka. A yaushe? Lokacin da manzon Allah ya yi aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Domin manzon Allah ya haɗu da annabawan Allah, ya ba su sallah. A sama ta ɗaya ya iske annabi, sama ta biyu haka har zuwa sama ta bakwai. To Allah ya ce wa'annan annabawan da ka haɗu da su, Allah ce tambaye su, akwai annabin da musu Allah muka ce a ga wani abun bauta a riƙa abota masa? Ai duk wani annabi da ya zo a duniya abu ɗaya yake kira zuwa gare sa, shine abota wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani annabi da ya farfagandi ya kira na abota masa, ba wani annabi da ya kira cewa abota wani abin bauta wanda ba Allah ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli umma, haƙiƙa musu Allah mun aiko a cikin kowace al'umma. Sai Allah ce rasulan, ba wata al'umma da ta zo ta shuɗe wanda babu manzo a cikinta, babu. Duk wata al'umma da ka ji a tarihi na duniya da aka yi, to Allah ya aiko annabi a ciki. To wannan annabin abin da yake faɗa, ani ibudullaha, jama'a ku bauta wa Allah shi shi kaɗai, wajtanibu tagut, a nisanci dukkanin bautar abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To sai Allah ya ce wa manzon Allah, su mutanenka suna bauta mu gumaka, ka tambaye su har suna cewa ka zo a bauta wa gumakan tare da kai, su ba su zo su bauta ma Allah ka tare da kai. Allah ce tambaye su, ai sun karantu, akwai masu karatu a ciki. Kaga in ana tambaya ba a tambayar jahili ko, masu karatun ake tambaya. Allah ce tambaye su su baka labari. Wai akwai wani annabi a duniya da Allah ya aiko da ya ce a ga wani abu da ya kamata a bauta wanda ba Allah ba? Wallahi kowa yana kira ne zuwa ga abota wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai ku kira abota wa Allah shi kadai, kuma abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kad a ƙara kad a rage. Mi annabin Allah ya karantar, yi ƙoƙari ka aiwatar. Mi manzon Allah ya hani akai, yi ƙoƙari ka hannu da wannan abun. Yanzu duniyar yanzu ɗaliban ilimi sun fi kowa rikici a tsakaninsu. Kuma yana fassara wasu ababe kamar haka. Abun akwai ƙarancin ikhlasi cikin ababe da dama da muke aiwatarwa. Akwai ƙarancin ikhlasi, ƙarancin yi da Allah.
Galiban mafiya yawan ɗaliban ilimi suna ruɗuwa da hubbu shuhura, son a san ka, a ce ai wani ne ya ce kaza. Akwai kuma wata ƙa'ida ta malamai wanda khalif tu'raf, ka zo da wani abu wanda saɓanin abin da malamai suke a kai don a san ka. Yanzu misalin kwanakin nan a social media, ƙadiyar da ake ta tattaunawa a kai shine ƙadiyar tahajjudi. Hatta cikin ahalin suna sun fito suna ta caccakar masu tahajjudi, har a cikin al'aram, har cikin ahalin suna fa suna caccakar masu yin tahajjudi, wai bid'a ce. Allah ya rufa mana asiri. Abinda ba mu gane ba shine har yanzu ɗaliban ilimi su shiga cikin tetayin kawunansu. Wallahi al'azim, duk wata mas'ala da ka fito kai bayani ta ilimi a cikin al'umma, ina mai rantsewa da Allah, gaban Allah sai ka kare kanka, sai kawo Allah bayani. Don ba kai Allah ya turo ba, shi wanda aka turan shi zai bayanin, kai mafa sai ka bayani. Saboda Allah, yanzu ka je gaban Allah, Allah ya tseda ka a matsayinka na malami, a ce wani kare duk zantutukan da kake faɗa. Kai ka san akwai wanda ko a nan duniya ba zai kare kansa ba, tana gaban Allah ba. Nan duniya ba ka iya kare kanka ba tsakanin ƴan uwanka mutane, to ina da kuma an tsaye gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka mu rufa ma junan mu asiri kawai, mu rufa ma kawunan mu asiri, mu ta karatu, mu ta ƙoƙarin karantar da al'umma. Kai ka ta karatu, ka ci gaba da bincike. Kuma daga cikin abin da ke rudar malamai da ɗaliban ilimi shi ne tunanin ni na kai, ni na isa. Ka kai a ina kuma ka isa a ina? Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'aun. Haƙiƙan Musa Allah mun aiko annabin Musa zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da kuma watan mutanensa, ashrafihi, ashrafi qaumihi, manya manya cikin mutanensa. Almala ana nufin manya daga cikin al'umma. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzansa zuwa ga Qurayshawa da kuma duniya baki ɗaya, to haka Allah ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Fir'auna shine sarki na Misra, wanda wannan kalma ta Fir'aun kalma ce wadda tutulaka ala kulli man walla ri'asata Misra. Duk wanda ya zauna a kujera ta mulki a Misra a wancan lokacin ana kiransa da Fir'auna. To yanzu fa tsabar renin mutanen yanzu sai ka tarka ga mutum ya tattake ya aiko malam tambaya wai miye sunan Fir'auna na gaske. To ke san Allah ko mutanen girki ka damu, me zaka da sunan Fir'auna? In ka sani me zaka da, me zai karka da shi? To Allah ya ce mun aiko Annabi Musa bi ayatina, da hujjojinmu da dalilai. Ba haka muka turo su, Allah ya ce mun turo su da hujjoji ila fir'auna, zuwa ga fir'aun, wa mala'ihi, Allah ya ce da jama'arsa. Faqala, da Annabi Musa ya ce inni rasulu rabbil alamin, ya ce ni dan aike ne daga ubangijin talikai, ubangijin halittu baki ɗaya, wanda ya halicci duniya da abin da ke cikinta, wanda yake riƙe da wannan duniyar, shi ya aiko ni akan cewa abi Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Sai Allah ya ce
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Allah ya ce falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya zo da ayoyinmu, ya zo musu da hujjojinmu. Ayati a nan ana nihin alhujjaj, dalilai. Lokacin da Annabi Musa ya zo da hujjoji daga wajenmu, idahum minha yadhakun, sai ga Fir'auna da jama'arsa suna wa Annabi Musa dariya, suna izgili. Wanda izgili wa mutum mai imani, Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala ya sanya sa cikin babi, ko kuma izgili da ayoyin Allah, afwan, izgili da ayoyin Allah nau'i ne daga cikin anwa'ul kufur. To Allah ya ce sai ga su suna dariya saboda izgili.
Suna ganin sun isa, sun kai sun isa. Annabi Musa ya zo da ayoyi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bayyana hujjaj bayyinat, ga sanda ta zama macijiya, sannan kuma gashi an basa ya sanya hannunsa a cikin wuyan riga, haske ya dinga fitowa. Allah ya jarrabe Fir'auna da fara, wannan dai fara aka jarrabe sa da ƙeya, musan ƙeya, aka jarrabe sa da ƙeya, aka jarrabe sa da kwaɗi. Malam, kawai sai kana kwana sai dai ka ji kawai kwaɗo na sansanar ka wallahi. Eh, aka jarrabe su da jini. Mutum zai sha ruwa, ɗan dangin Fir'auna in zai sha ruwa zai je a rafi ya ɗauko ruwa, ga su ruwa ne, amma yana ɗagawa zai sha sai su koma jini. Haka Allah ya jarrabe Fir'auna. Allah ya ce sai ga su suna dariya, suna izgili wa annabin Allah da kuma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin, ba mu taɓa nuna wa Fir'auna da jama'arsa wata hujja ba. Annabi Musa bai zo wa Fir'auna ba da jama'arsa da wata hujja illa hiya akbaru min ukhtiha, face hujjar zai zo da ta daga baya ta fi wacce niya wato fitowa da kuma ƙarfi. Ba wata hujja da zai zo wa mutanensa, da ya zo wa mutanensa, face ta biyu da zai zo da ita ba sai ta shafe waccan ta farin, sai ana ganin wannan ta fi fitowa fili kuma tana ƙara nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai Allah ke cewa wa akhadnahum bil azabi, duk da wannan ba su imani ba, duk da wannan ba su imani ba. Ka san fa akwai wanda duk yadda aka yi fa, duk yadda kai masa wa'azi, wallahi ba zai ji ba, ba zai ji ba. A tai masa wa'azi bai ji, a nuna masa Allah yau da bai zai ji, to sai Allah ya kama su da azaba. Nan ƙasar an yi wani duwan, wani duwan aka yi nan ƙasar. Malam, sun zalunci al'umma zalunci, sai Allah ya jarrabe su da rashin lafiya. Ya kwanta, kusan duk alamun mutuwa da zaka ga cewa ne ya kusa tafiya ya bayyana gare sa. A daidai wannan lokacin sai gashi ya koma ma Allah. Kusa abin mamaki, abokinsu da suke aiki tare ce wallahi wani bai mutuwa. Ya ce wallahi abin da dai muka shuka, in har Allah yana saka wa bayinsa, in har Allah yana saka wa bayinsa, to abin da Allah ya masa bai isa ba a ce ya tahi haka nan da wannan kawai shi kaɗai ne za a masa, wallahi bai isa ba. Kuma haka aka yi malam. Sai da Allah ya nuna masa ƙarshen su gaba ɗaya a duniya. Ƙetar iyaka wa bayun Allah wa Allah na jefa mutum cikin halaka ta inna lillahi. To Allah ce wa akhadnahum bil azabi, sai muka kama su da azaba, muka azabtar da su ta hanyar azab, mu turo musu fara da ƙeya da kwaɗi da kuma ga da tufan, har da ruwa ma Allah ya aiko. Allah ce la'allahum yarji'una, mun yi wannan ne fa dan dai su gane girma da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi wannan ne don su gane girma da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Wa qalu, sai suka ce ya ayyuhas sahiru, ya kai wannan malami. Domin kalmar as-sahir a zamanin Fir'auna, in kaji an ce mutum as-sahir, ana nihin al-alim, najmun minan nujum, wani tauraro daga cikin taurari na ilimi, shi suke cewa as-sahir. Ba suna nufin dan sihiri ba, a suna nufin malami. Su a gun su in kaji an ce mutum sahir, to ana nufin malami. Suka ce ya ayyuhas sahiru, ya kai wannan bijimin malamin. Da wa suke kenan? Da Annabi Musa. Suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka. Domin su a zamanin su ana girmama malamai, bokaye malamai ana girmama su. To suka ce ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, Da abin da ya muna alkawali, abin da ya alkawali a wajenka cewa in muka yi imani da kai zai kuranye muna wannan duk damuwarmu, wannan ƙeyar da wannan kwaɗin da wannan jinin sun addabe mu. To kai addu'a Allah shi ɗoke muna su. In Allah ya raba mu da wannan jarabawar, inna na la muhtaduna, ba shakka za mu bi ka so da ƙawa, za mu imani da kai. Ka san fa akwai wanda in Allah ya jarrabe su tsagere ne cikin al'umma, in Allah ya jarrabe shi a ramma da ciyan kai kadai ko da wannan ilsarkin kadai, sai yana kuma wayyo Allah na, wayyo Allah na, sai ta tunanin yanzu fa in ya tashi in ya warke to zai yi aikin Allah, zai shiga agaji, sai kuma yana samun lafiya kuma ya bar ya manta wannan tunanin da yake. To haka mutane Annabi Musa suka yi, suka ce ka roƙa mana Allah, in Allah ya kuranye mana abin da muke fama da shi na damuwa da matsaltsalu, to tabbas za mu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Allah humul azaba idahum yankuthun. Lokacin da musu Allah muka walwale, muka kuranye musu damuwarsu, muka yi musu maganin duk abin da ya addabe su, da faran da jinin da kwaɗin. Allah ce lokacin da muka ciranye su a cikinsu, idahum yankuthun, sai ga sun walwale alkawalin Allah, sun ƙi musulunta, sun ƙi imani. Sun ce a roƙa musu Allah, in Allah ya cire wannan abun to za su bi Allah sau da ƙafa, za su imani da shi. Allah yana cirewa, ya ciranye musu wannan musibar da azabar ta dame su. Allah ce sai ga su sun walwale alƙawalinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Lokacin da Annabi Musa ya yi addu'a ya roƙi Allah, Allah ya janye musu musibar ta addabe su, to sai Fir'auna ya ga alamun cewa wa'annan mutanen fa sun fara karkata wajen Annabi Musa, to bari ya tare. Sai ce Allah ce wa nada Fir'aun, sai Fir'auna ya yi kira fi qaumihi, a cikin jama'arsa, ya tattara manya-manyan mutane yana alfahari, ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, alaysa li mulku Misra, ashe ba ni ba ne shugaban Misra, ba ni ba ne sarkin Misra, ni ne wanda ke juyar da sha'anin garin Misra. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ya ce kuma wannan ƙoramun suna gudana a ƙarƙashina. Afala tubsiru, wannan kadai bai wadatar da ku gane cewa ba ashe ni ne abin da ya kamata abu. Malam suka ce daga wayancan ayoyin da muka karanta, wa qalu ya ayyuhas sahir, dilala ce da ke nuna cewa idan mutum ya shiga cikin jarabawa ya maida ma Allah al'amarinsa. In Allah ya jarrabe ka da kowace irin jarabawa, ka yi imani da yaƙini cewa babu wanda ke kuranya damuwa sai wa? Sai Allah, domin shine amman yujibul mutarra idza da'ahu. Idan ka shiga cikin damuwa ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana shirye da ya karɓa maka. Kuma ana ɗabi'antar da mu da mu daina kai ƙarar Allah gun bayin Allah, mu dinga roƙon Allah da kansa. Duk abin da ya shige maka duhu na rayuwa ka kasa gane haskensa, to wallahi ka maida ma Allah, Allah zai biya maka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa in
أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
ujibu da'watad da'i falyastajibu li. Daka jama'a, duk wanda yake da buƙata to ya maida ta gun Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya biya wani bukatocinmu na alkhairi. Muna roƙon Allah da sunayensa alhayyu alqayyum, duk mai wata buƙata ta alkhairi nan a cikin mu Allah ya basa. Wani a'a yake so Allah ya basa nagari, wani Allah ya basa tarbiyya ce ta gagara, Allah ya shirye muna da su.
Wasu kuma kasuwancin ne sun kiya, ana ta zuwa ana fakon shago, ya Allah ka kawo kiliyan masu albarka. Wani kuma aure yake so, Allah ka bashi ta gari. Wani yayi auren babu kwanciyar hankalin, Allah ka bashi kwanciyar hankali. Wani kuma ya samu ta garin ƙari yake so, Allah ka bashi ƙari mai alkhairi da albarka. Ya Allah ka buɗe mana hanyoyin arziki daga wajenka, Allah ka gafarta muna. Ya Allah, a kwanakin nan kana tarba aljanna, ya Allah, Allah a sanya da sunayenmu a ciki, Allah a sanya da sunayenmu a ciki. Ya Allah, kad a sanya wannan watan ya ƙare. Ya Allah, muna fata, muna roƙo, muna masu magiya, Allah an rubuta sunayen mu cikin 'yan aljanna cikin wannan watan. Allah ka tabbatar da mu akan wannan aikin, ka gafarta muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.